Ayan nan ta biyu, wa atul yatama amwalahum, waliyai, ku ba wa marayu dukiyoyinsu. Maraya shine wanda babansa ya mutu yana ƙarami. Wanda ya rasa uwa ba maraya ba ne ba. Tunda duk mai masa yana nan. Uba ke komai, shi yake riƙe da uwar ma. Amma daga inda uba ya mutu, to an rasa abubuwa. An rasa abubuwa. Don haka nan dole ainihin abun na a ba su dukiyoyinsu. Ainihin a ba wa waliyai, ku ba wa marayu yayin da suka girma suka balaga dukiyoyinsu. Wane ne maraya? Wanda ya rasa uwa ina ƙarami, amma yana balaga, yana shiriwa, ya wuce maraya. Eh, ya rasa eh? Ni me nace? Uba nace. Wanda ya rasa uba ya zama maraya. A ko rikirkita min ma harkar. Abin da ke so in ce, wanda ya rasa uba yana ƙarami, daga ran da i balaga, to ba maraya ba ne ba. Saboda zaka ga manyan mutane suna ce ni maraya ne. Ya kai ka zama maraya? Ƙarshen ta hadda yaya. Ha, wanda ya mutu da ainihin babansa ya mutu yana ƙarami kuma bai balaga ba, daga inda ya balaga ya ce maraya. Sai dai za a haɗa da shiriya, saboda akwai wanda zai balaga ba hankali. Yasa ba za a ba shi dukiyarsa ba sai an ga ya shirya. Eh. Eh. Ajiniya. A'a, ai wannan juyayye ne ai. Ka gani juyawa aka lamarin da ya juya, ai yanzu ba musulunci muke kai ba. Al'ada muke kai, nan kuma na magana musulunci, Qur'ani ne hannun. Ya gani Qur'ani ne ke hannun mu, yanzu zaka iske mafi in muka koma a al'ada, ita ma ba irin tamu ba ta Hausa. Al'adan Turawa uwa ita ce. Al'adan dabbobi uwa ke da ‘ya'ya. Ai kaga dubi gafiya. Da wuya ka san uban gafiya. Ko ba za ka san ko da to dun ba a kiyon su ne yasa, amma dai gabaki ɗaya da ka san kawai dai da a al'ada kallo ake sai ce gafiya ita ce take aihuwa kawai ba ruwanta da miji. ‘Ya'ya nata ne. To yanzu abin da su Turawa suka mai da rayuwan gafiyoyi. Rayuwan gafiyoyi. Uwa ke da ‘ya'ya. Saboda haka nan har fitowa fili suke, ita za a taimaka, ita za a ba da kuɗi, ita ce mai wahala, ita ce mai kaza ce iko. A nan ku ne tsarin arna. Uwa ke wahala, uwa ke kaza, amma a tsarin addinin musulunci uwa ciyar da ita ake, shayar da ita ake. Har idan mutum ba zai iya ciyar da matarsa ba to ya sake ta. In ma ya ƙi sakin ta lami lafiya to alƙali zai sake ta. Ina abinci babu ce to ka samu abinci nan da lokaci kaza ka kawo nan tukuna. Dan ko ba haka ba baka samu ba shikenan za a sake ta ta je ta aure. Ta nemi mai ciyar da ita. To amma a rayuwar anna uwa ce komai. Hatta kuɗin abun da suke so yanzu dole mu koma kai, in ka samu kuɗi kai mata. Ta baka naka. Idan ka ɗauki albashi dole kai mata madan gashi. An karɓo kuɗi ci to shi kenan ta duba ta yi lissafi to unguna ka. Ya kana ka. A yanzu haka ya ake. Tana zuwa da saboda kai baka da komai ne yanzu baka shiga ƙarƙashin kawai ba, da amma in ka shiga system din zaka gano haka. Su Malam Bello ka ai su ba a magana. Ai shi an wuce saboda kana dole sai fa kana dan Allah a taimake ka. Dan Allah a taimake ka kuɗin da aka bata sun ya ce a'a ita ke shan wahala. Ita ce ke da ƴaƴa, ita ce ke da kaza. Wani dan uwan mu kwanan nan ya dan kwanta fa rashin lafiya take ta rugo daga wani gari, ita take zaɓen garin da za a zauna. Ta rugo ta zo ta tadda account ɗinsa ba kuɗi.
Allah ya bashi wata ƴa mai hankali tan ina kwanciya yana sumiya ta zuke kuɗin. Dama ya riga ya nuna mata ga yadda zaki. Ta mayar da shi account ɗinta, ta zo ta duba account babu komai. Ta kwashe motocin ta gida da su. Ba sa gaya wa mutane sai dai wanda hulɗa ta haɗa ku. Can za a tilasta masa bariki dole sai yadda ta ce. In ku ta kai ka za ku agara ka. To wannan ba, to sannan suka ce kuma yanzu maganar ta ma shigo cikin gari. Haka, don yanzu kana zuwa kuna durƙusa da matarka a kotu, to ita ce da gaskiya, kai baka da gaskiya. Ga ƙungiyoyi sun zauna standby, me ke damunki? Ga lauyoyi daga Majalisar Ɗinkin Duniya, a karɓo miki hakkinki. Bai kamata a tursasa miki addini ba, ba dole ba ne ba. Sau ganin haka sai dai 'ya'yan masu mutunci su suna nan suna yin aure. Iyaye su kan shiga tsakani kafin a je a shige duka. Tunda a kullum kwanan duniya da ɗuwa yake, karuwa yake, karuwa yake. Mace a musulunci tsakaninka da ita aurenta da kai shikenan za ka gaje ta, za ta gaje ka da ƙaddarawa. Amma ba ta da komai a 'ya'yanka. Nan za ta bar wa 'yan uwanka 'ya'yanka. Yayyanka, ƙannenka, baffanninka, illa lokacin reno kawai. Da mai na an raba a yanzu. Wai in ka aihu da ita gidan ya zama nata. In ka auro ta kasa ta a gida ka ƙera gida ta aihu a gidan, to gidan ya zama nata. Yanzu idan ka sake ta, to dama dole kawo takardun gidan. Alƙali zai karɓa. Idan ka mata kai kuma ce fita. Ko ka fita lami lafiya ko a turo operation operation su zo su fitar da kai. Wani yake cewa shi a gaban shi aka yi a wata ƙasa, ce ƙasan Afirka ne nan ba wani wuri ne ba. Shi kenan mutumin nan malam da aka suka je bayan an gama ya sake ta ce to fita ka bata gida. Maza maza an baka awa 24 ka kwashe kayanka. Ta zo tana roƙon alƙali ya sayi. Afwan billahi a'tuhu ghurfa fil bayt. هي مسكين والله لا غرفة له يبيت فيها. أعطوه مسكين أعطوه غرفة. Wallahi an talaka ne. Ba inda zai koma yanzu sai nan gidan, a bashi shago ɗaya. A bashi ɗaki ya dinga kwana. Wannan dokan ba dokan al'ada ce ba, ba dokan menene, a'a doka ce daga sama. Daga Majalisar Ɗinkin Duniya. In ma ba ta ƙaraso ba kamar yadda suke ce ana bi a hankali a hankali ne har mutane su waye su daɗa karatu. A yasa duk karatun da kake wani karatun kake in dai ba boko ne ba karatu ne ba. Ba karatu ba ne ba. Har wanda aka yadda da shi din an masa rijista an masa menene daidai yake da waye daidai yake da neko, amma aka je can sai to kai ka koma mana kai karatun kirki wannan karatu ka je kai karatu. Wannan jahilci ne tsabaran ɗinsa haka yake don dai a kwana tashi sai sun fidda wannan tsari gaba ɗaya ciki sai an cire shi. Ku bar mu makaranta. Wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu al-khabisa bit-tayyib. Kada ku canza kaskantacce da mai kyau. Tunda dukiyar kuna kusa da ita ko ke riƙe da ita, kada ku duba a ainihin mummuna naku sai ku musanya shi da kyakkyawan su, ku ɗauka ku bashi mummuna. Eh, in an misalin an raba gado, an ajiye kaga waliyai na hannun waliyai. To an tashi kada a canza shanun masu kyau a bashi marasa kyau. Kada a canza gona a bashi mara kyau. Tunda akwai gona, masu gona sun san akwai inda ke da kyau. Akwai bakin rafi, akwai bakin titi, akwai kusa da gari, akwai ba kusa da gari ba, akwai inda hanya za ta je har gonan, akwai inda hanya ba za ta je gonan ba.
Kanta gonan ba jiya muke magana rayuwar ƙasa ba. Da me? Da tsire-tsire, wannan wurin akwai itatuwa, akwai menene, wancan wurin rairayi ne daga nan har iya kallon ka. To kada a canza, a ɗauki rairayi a bashi ko ku ɗauki wurin mai kyan. A yi adalci, in an bashi rairayi a bashi mai ɗan kyau. In an bashi a daji a bashi a gari ma. In an ba a bakin titi to shi ma a bashi a bakin titi. To duk a yi adalci. Yanzu kaga gida a Kaduna ai duk ɗaya ne, nan Kinkinau gida ne, in aka baka anguwan Ma'azu ma ai gida ne. To amma an haɗa na Kinkinau da na anguwan Ma'azu? Ba a haɗawa. Ko a ce na Nariya. Gidan Nariya za ka samu cikakken fuloti. Ƙato, sai dai fa ina jin fuloti ana sai biyar a can. Shida ma. Tunda nan ana magana a san tana ce an yi kwatanta abin da miliyan kace nawa, 40. Tashin hankali. Ni kullum na kasa riƙewa. Sai Allah ka bani fasaha na riƙe. Miliyan 48, kaga a can a miliyan 2 za ka samu gida, za ka samu fuloti. Miliyan 2. Kaga a raba 40 ɗin nan. Kaga ga 20 ga 8, huɗu kenan. Fuloti 24. Sannan kuma an ka gina ka gana darajar nan ya bambanta da darajar can. Ai kaga bai kamata ba a canzo masa mara kyau a bashi mummuna. Mutum na da mummuna ya canza mummunansa ya karɓi mai kyau. Shari'a na kallo, idan ma mutane ba a samu wanda ya saba Allah ya gani yayi. Za kuma a je lahira. Ai sa za ka ga duk wanda ya shiga cikin dukiyar gado da wuya ya albarka. Dandana za ka ga ta watsa. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Kada ku ci dukiyoyinsu haɗe da dukiyoyinku. Domin za ka ga in an ci an raba gadon wani guda ɗayan ya shiga cikin dukiyar na kai ka ga ya zama sankara. Ya dammare ta gaba ɗaya. Ya ɗauko na wannan ya sayar, ya haɗo da na wannan ya jinginar, ya kwaso na wannan ya haɗa, ya yi menene ya haɗa. Ka ga da ƙananan ƙananan yara shuru. Ya je an ba shi jari, ya sayar da, ya ɓata jari, ko an ba shi dukiya ya yi caca. Mutane sun karɓe. Ina zai yi arziki, in yi arziki zai ɗauki nauyin gidansu gaba ke da wa'annan yara duk sai ya saya musu gidaje da motoci. Shi yanzu kuɗin da yake da su da za a bashi ma ya sun fi ƙarfin ya riƙe, sai dai zai je karɓi ɗan kaɗan. Akwai da ke wata tatsuniya ce wasu sun santa wasu ba su santa ba. Ije ita tura musu yaro za ka yi kai da yana kuka kuɗin sun faɗi, ƙarya ne caca yi ba faɗuwa suka yi ba. Tunda yanzu an buɗe ta ta nesa da ake jin labari an kawo ta anguwa. Innahu kana huban, wannan yin haka kana huban ya kasance zunubi ne mai girma. Zunubi ne, zunubi shine hubu, haka je kana tambayan hubu. Alhubu zunubi mai girma. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, in kun ji tsoron ba za ku yi adalci a marayu ba. Wato ku auliya ammomi, kila maraini ya ce yar kuna ƴaƴan wa da ƴaƴan ƙani, kaga za ku yi auren juna. To sai kaga babban yayan ku da ya mutu yana da dukiya, kuma yarinya mai kyau ce, sai ka tsaya kai kana son a yi zumunci. Eh laƙwas a yi zumunci, a yi zumunci, nan ko ya ganta da dukiya ne. Kaga dandanan ya karɓi dukiyarta sai haɗa da dukiyarsa. A je ka koyi haka, in kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba, kar ku fara aurenta, ku batta ta aure wanda take so. Idan ba za ku iya ba ta sadakinta cikakke ba, a je ana wayo-wayo. A'a, ku batta ta aure wani, wani ya zo ya ba ta cikakken sadakinta. Tunda mata sai an tsaya a karɓar musu sadaki. Duk wannan yanci yanci da ake magana da za a karɓar musu sadakin su mata ya ishe su. A tsaya a karɓar musu sadakin su na haƙiƙa.
Wanda menene yanzu sadaki karanci ne aka ce rubu dinarin, sai ake ɗaukan ƙarshen sadaki rubu dinar. Karanci ne, sadaki bai da iyaka. Umaru dan Khattab radiyallahu anhu ya taɓa hawa mimbari yake cewa to yanzu gaskiya sadaki yayi tsada. An shiga wani hali. Don haka nan sadakin nan a tsaya irin sadakin annabi da ‘ya'yayensa da matansa, don yanzu sadakin ya wuce iyaka. Sadakin su kuwa da muka kiyaso miliyan 20 da wasu abubuwa. Kina yana ta sama 30 ma. Shi ne sadakinsa, ƙaramin sadaki miliyan 20, mu bashi ma iya haka. To kaga yanzu kuɗin da ake kashewa a banza ai ya fi sadaki. Ba nan nake ba ku labarin ba, ni dai na manta labari. Na cewar lokacin labarin da ɗimi-ɗiminsa ne da na jiyo na riƙe, ne ko ban rubuta, wani wannan abubuwan rubuta shi. Cewar gidan da aka hotel ɗin da aka kama na walima kaɗai ko miliyan 7 ne, biyar ne ko? Kaya ne aka bata na kwalliya miliyan 7. Da kyau, na ruwaito labari, na ruwaita daga wanda na karanta. Dama akan yi haka. Eh, kamar yadda aka ce na ce. Na ruwaito daga Zango, shi kuma Zango ya ruwaita daga gare ni. Ya shi ruwaita daga gare ni, ni kuma na manta na je na koya daga gare shi. Ko su biyu ne suka faɗi, in ma wasai wa in ma Zango. To haka yanzu kai ku hotel da aka kama miliyan 5, sannan sada'an kayan kwalliya miliyan 7. Aka gauna sadaki ya kamata tiriliyon. Ko karanci a ce biliyan tunda ba sa da lissafin na yau. Akwati shi ma ai ba a faɗi akwatunan ba. Shi wannan da ai ka san wannan fa gidan buki ne kawai na rana ɗaya. Su je rana ɗaya a yabi samari da ‘yan mata na gari a je a kwana kila gaya a kwana. Daga na miliyan 5 ta tafi sho. Wa ake magana akwati? To kaga da irin sadakin annabi aka yi da ya aka ɗauki miliyan 20 aka bata iya ishe ta. Ko da yayi kaɗan a bata ga an hanna ce muku dai Umar ya yanke. Sai tsohuwa ta tashi ta ce Umar, Allah ya ba mu sadaki ka hana. Wa ataitum idahunna qintara aka ce. Wa ya san adadin qintaru? An sani amman qintaru da aka fara saɓani wajen fassara shi. To saboda ka a ba su sadakin su kawai ya isa. Ko miliyan 6 aka ce, ce to miliyan 6 amma so min taɓi ga miliyan 3 zai cika mata. In za ka ƙara wata ka cika ta wannan. Ka je ka ƙaro. Ka ciko mata miliyan 3 sannan kuma ta ce to shi kenan ga gudunmawa ta miliyan 1. Kaga ita ma ta ba da gudunmawa da dukiyar ta aka auro mata kishi ya baiwa Allah kenan. Kuma fa komai da ka sani ba ta sayowa, kai dai kawo a gyara. Majadul fatatu maqamuha fil bayt la fil ma'mal wal mar'u ya'malu fil huqul wa irsuhu fil manzil. Tuqsitu fil yatama, idan wannan yar uwa ba za ku iya adalci ba to ku batta fankihu ma taba lakum, ku je ku auro wanda yi muku daɗi. Ita wannan ita ma a batta nan har Allah ya kawo mata wanda zai aure ta. Bar mata shanunta. To ku kuna maganar ma shanunta, mu yanzu ana ma raba gadon ana ba su. Me malamin da zai ce to kai tunda kai ne babba da waccan da wannan naka ne. Kai kuma tsaka-tsaki wannan da wannan naka ne. Kai kuma ɗan ƙarami ma ko an baka da wannan da wannan naka ne. Wannan yan jinjiri shi wannan a bashi awakai sun da suka bi daidai da shi. Shikenan an raba gadon. Ina kuɗi ce to a ga mata can ba su ce a su wai na me za su yi ta shanu za su yi kiwo ne. Ka ɗauko kuɗi a ba su, akwai sauran kuɗi a ajiye, shi kenan ɗebo kuɗi a ba su su tafi gidan mazajensu, in kuma wani abu ya taso su dawo. Ba a raba gadon akan ƙa'ida. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masana, kun iya auren biyu.
Ba laifi mutum ya auri mace biyu, wasu lasa ko uku, waruba ko huɗu, gaya huɗu. Ba a tafi ne ba, ya auro biyu, ya auro uku, ya auro huɗu. Kam tis'a. Ba haka ba ne ba. Wannan ba haka aka fassara ayan ba. Fa in khiftum alla ta'dilu, idan kuka ga ba za ku iya adalci ba, fa wahida, wa wuri ɗaya. Aw ma malakat aymanukum, ko abun da daman ku ta mallaka, sai mutum ya samu baiwa ya saya. Za ga mafi yawancin shugabanni ne sai ka da matan su bayi ne. In ka auro baiwa ka huta abun ka, ba wani buɗe ma ido da za ta yi. Ki fa sani baiwa ce ki. Ta ce mata a bari in aihu. Za ka zan zama dole ya. Zalika adana Allah ta'ulu. Wannan shi ya fi matso da ku kada ku yi zalunci. Shi ne zai fi nesa taku da zalunci, shi zai fi matso da ku ku yi adalci. Jama'a mazaje. Wa atun nisa'a saduqatihinna nihla. Ku ba wa mataye da za ku aura sadakokinsu a matsayin kyauta, amma kyauta ce ta farilla. A matsayin kyauta farilla, banda ba a aure kyauta, ba a aure sadaka. Shine akan ce karancinta rubu'u dinar. Har yanzu akwai na je wata jiha da suka tashi suka ce ai dinari dirhami ne, dirhamin ke yi kaza ke yi kaza, suka dawo da auren 20,000. Sai kaga masu ja mana zagi, masu jawo addinin musulunci zagi. Kuma magana ba haka take ba, san rai ne tsagwaron ɗinsa. Fa in tibna lakum, idan suka daɗaɗa muku abu, suka daɗaɗa muku suka ce gashi kawai mai gida a haɗa kawai a ce mana shi ne ci gaba da juya kuɗin, muna ci muna sha muna harkokinmu. Shikenan an shay'in minu nafsan, ransu ta yadda ta ɗauki kaza ungo kaza. Fakuluhu hani amariya. Ku ci mai daɗi, ainihin mai halal wanda ba tsoro, tunda abin da aka mallaka maka, ai shi kenan. Wannan su ne ayoyi. Fassara su na zuwa tarjama ce wannan mata yassara, amma ga yadda malam ya fassara kalmomin. Na'am. Eh. Ta ba ma wawu ne bi ma'ana au. Kaga za ce ko aure isina au salasa au arba. Wal yatama, sannan kuma biyota kila za a sake samun magana a kai inda zaka nutsu. Jam'u yatimi, zakaran kana aw unsa, ana ce masa yatimu. Wa huwa man mata waliduhu wa huwa ghairu balighil hulmi, shine wanda mahaifinsa ya cika alhali shi bai balaga ba, bai kai mafarki ba, in mace ne bata kai ta yi haila ba, kuma ko ta kai ta yi haila kinta ce ta mallaki hankalinta tukun. Wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, ma'anahu al-khabithu al-haram wat-tayyibu al-halal. Allahu tayyibun wala yaqbalu illa tayyiban. Kaga halal kenan. Wal muradu biha huna ar-radi'u wal jayyid. Kada a canza rututtukakke wanda bai da kima da wanda yake mai kima a musanya a bashi mara kima. Huban kabiran, ay al-hubu al-ithmu, al-kabiru ko al-azim, shine huban kabira, ithman azima. Aya ta gaban Allah tuqsitu, Ai Allah ta'dilu kenan. Kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba, amma akwai na haru. Rawa Muslim an Aisha radiyallahu anha fi qawlihi ta'ala wa in khiftum alla ta'dilu ila wa ruba'a qalat li Urwa, take cewa Urwa babban ɗalibinta kuma ɗanta. Ɗanta ne kuma babban ɗalibinta, kun ba ku manta ba su ne yaushe ne muke maganan buri ya kamata da safe ne ko har ba na tuna getso yayi magana a kai. Ce to ai mutum ba zai mutu ba sai ba zai gama burinsa. Ce ai ana son mutum ya burin duniya, kai burin alheri ko baka cika ba, in dai da gaske ne Allah zai baka ladan shi. To su uku ne suka shiga cikin harami, ba ko harami ba hajaru. Kamar a ce ne yanzu ku yi alƙawarin juna ku shiga cikin masallaci, eh mu shiga cikin masallaci a zauna, ku zo in kun ga dama ku shiga inda liman yake, alƙawali za ku yi, alƙawalin Allah bana sai na yi kaza ne. Wannan ce alƙawalin Allah bana shekarar nan ta 1440 da doriya, bana sai na yi kaza ne. Muna watan huɗu yanzu, bana sai na sadaukar da miliyan 1. Tsalla kana talaka, ka yaga ka bayar, ka yaga ka bayar, duk abin da ka ba ka dinga kirgawa. Hasafi ko hasafi kaiwa a ainihin yan uwanka ka ƙirga da shi. Ka haɗa ka ga za ka kai miliyan 1, aha, na yi kyautar miliyan 1 ni ba. Ina nan za a tara maka don kwanda ka tara ai ka ga abin da ka yi. Ba wayo ne ba ka ce, a kar ka ƙirga kai don Allah ce ƙarya ne. So kake ba za ka yi komai ba matsayin ka yi. Sauran wanda aka je abin da suka bayar ba ƙirga aka yi ba. To haka to Urwa na cikin wanda ya ce shi alƙawalin da yi wa Allah duk inda ake karatun hadisi sai an sa da shi. Ya je kuwa liƙe Aisha. Ka duba ai da an yi magana an Urwatu bin Zubair, an Urwatu bin Zubair, an Urwatu bin Zubair. To saboda haka nan menene ma ina maga wa in khiftum alla ta'dilu ila ruba'a qalat li Urwa ya buna ukhti, tunda dan Asma'u ne, ya ɗa na ƴar uwata, ɗana kenan. Wannan abin da ake magana subhanallah ya ayan take ma Allah tuqsitu fil yatama kaza kaza, ice ai wannan abin da ake magana hiyal yatima, marainiya ce. Sai dai yanzu wai waye ma ya ɗauko marayan ya riƙe marayan ɗan ya ɗan goggonka kenan za a ce, ko ƴar babbanka, a cire ma goggo ce ƴar babbanka ka ɗauko ka riƙe. To shi kenan kaga da babanka da shi sun gado dukiya iri ɗaya. To ita kaga ga dabbobi tana da, ga gidajen mai tana da, ba za ta fita ba ta zama namiji. To saboda haka ce in ka aure ta kaga dukiyar ta duk za ta dawo hannunka, kai za ka ci gaba da sarrafa ta, kai za ka ci gaba da kaza. Haka ce to sai gashi kana son ta saboda tana da kyau, tana da dukiya, kuma ba ka son ka ba ta sadakin kirki. Yace ya ibna ukhti hiya al-yatima takunu fi hajari waliyiha, ta zamo ƙarƙashin waliyinta, tusharikuhu, tana musharaka da shi fi malihi, fa yu'jibuhu malaha, dukiyanta sai ya bashi sha'awa. Marainiya ce ba ta da miji, yanzu take girma, kaga in ya aure ta shikenan sai ya zama tona maina. Sai dai ni yanzu abin da ke ta duba ya za ya yi haka, sai dai mu karanta. Waye ma ya riƙe mareniyar? Wanka nan ka kasa rikon ‘ya'yansa, ballanta na babban ku. Wa kana mutuwa kai wa in ba kai wa ‘ya'yanka tanadi ba za su ci azaba a hannun ƙaninka. Take zai nuna bambanci tsakaninsu. Ƙarshen ta dinga ɗiban dukiyar wanshi yana amfani wa ‘ya'yan shi. A matsayin shi ke taimakon ‘ya'yan wan. Nan ku ba ɗaya. To ai wannan ma ‘ya'yan bakkuna ‘ya'yan baffanne da ita. Tusharikuhu fi malihi Fa yu'jibuhu maluha, dukiyarsa ta bashi sha'awa, wa jamaluha. Fa yuridu waliyuha, wannan waliyin nata yana so an ya tazawwajaha min gairi an yusqita fi sadaqiha. Ba min gairi an yuqsita de ko ba yusqita ba, bal yuqsitu. Ya zama ba zai yi adalci a sadakinta ba, ya marerece kaza zai bata, kaza zai bata, saboda yan uwantaka fi sadaqiha. Fa yu'tiha mithla ma yu'tiha ghayruhu, ya ɗauka ya bata irin abin da wani zai bata. Har yana son ta to ya zauna ya ninka mata sadaki. Ya ba da sadakin da zai gamsar da ita, ya gamsar da iyayenta, al'umma ma su ce kai ya yi adalci a wannan mare ne, dubi abin da ya bata. Kaga bai hanin dukiyarta. Fanuhu an yankihu hunna, za ka ce kar su aure su. In dai kun ji tsoron kun san ba za ku yi gaskiya a sadakinta ba, to ku je wani wuri ku auro, illa an yi qasitu, sai dai in za su yi adalci. Wa yubligu bihinna sunnatahunna, su kai sadakin ya kai sunnan su, tunda tsaran su wannan ta yi aure miliyan kaza, wacce ta yi aure miliyan kaza, a haka na sadaki. Mu ne na ake aure dubu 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 min sadaki. Wa umiru an yankihu ma qabalahu, su je su auro abun da ya musu daɗi. Can wasu mata na waje, ita wannan marainiya a aurar da ita zuwa wani wuri. Saboda haka nan shari'a ta shirya haka, sarki na kallo, ma'aikatan sarki na kallo, mai anguwa na nan kusa-kusa ya san koya aka yi. To, saboda haka nan an san ko menene, ba dama a yi rufa-rufa, dole a yi adalci. Wannan musulunci mana daɗi, gari daɗi. Yana nesa, baya kusa-kusa. O ita leƙa rami. Ita da ta leƙa rami ita ce, oh, garin daɗi ba kusa ba. Hmm? Me ce? Ta mutu. Ina abin da suka je da tun da Hausa ne, wai angulu ta leƙa shadda. Ta ga abinci a ciki. Ta ce, oh, garin daɗi ba kusa ba. Daidai ta tashi ta tafi. To haka nan maganan adalcin ne da ake yi, shine nake ce musu garin daɗi ba kusa ba, sai dai mu karanta a littafi. Rayuwar mu malam ta hau kan al'ada ta zauna daidai. Idan aka ce za a motsa a ci gaba sai a koma al'adan turawan yamma. Daidai yadda suka ce shi za a yi. Mu kuma addini ko oho, sai dai ka ji sunan mutum Muhammadu, Ahmadu, Salamatu, in mace ce Aishatu, iyakacin mu sunayen. La ya'rifuna min al-islam illa ismu. Saka za mu aiki ne a dakofa. Yanzu misalin kaga Abubakar ran da ya musulunta mutum nawa ya zo da su? Biyar ko? Ciki duk kusan ma 'yan aljanna ne. Mutane ya zo da su ma'aikata. To kai ku zuwan ka masallacin nan da waƙa da ka zo ma zuwan ka gida nawa? Ba wanda ka dawo da shi. To yanzu saboda Allah da irin ka za a yi musulunci? Har mai magana ce lokacin da ya musulunta me ya sani? Aya nawa ya haddace? Hadisi nawa ya haddace? Illa dai ya zauna da annabi shekara da shekaru. To yanzu kaga yanzu da irin mu za a yi musulunci? Ko tsaya mu sha madarar nan. Amma yanzu ba ma sha. Muna dai karantawa gashi nan mun tatso shi mun zuba a ƙwarya mun mayar da shi kwano kai har firij mun kai shi. Ya yi sanyi to amma mu yi aikin mana. Mu sha mana. In an yi dole in an sha iza wai ta bakin ai Ismail Idris ne mai izala ke ce izala ma tana neman izala. Dole a cikin ta fitar da wata izala.
Wannan ta yi kwarab, ta tsofa, dole ya yi rubokin ɗinta. Hawa ya shiga cikinta. Saboda haka nan yaya wasai ka rabu da ni, mu tafi tare, ba ka gane ba, mu yi aiki. Kuma da ƙofa kana iya ka maida min ka ce min yan Garko nawa. Ta bakin wani na kawo su sun gudu, na kawo su sun gudu. Tserewa suke. Wannan dai matsalan ani ne. Ani ne matsalan. Nawa me suka karanta? Abubakar bai karanta gadobe Tufailu. Kaga Tufailu da i musulunta, hasali ma sai da aka ce masa ya zo aikin haji, ka yi hattara ka kaɗe ba wa garin kutsiya. Wani mutum a garinmu yana nan yanzu ya yi kaza, ka yi hattara da shi, zai duk inda ka kai da wayo zai raba ka da aƙidarka. Zai haɗa ka faɗa da iyalanka, zai haɗa ka faɗa da ƙabilarka, zai maka kaza, zai maka kaza, kakka ji shi. Yace hawa da wayo na ya zan yi ji shi. Ya nemi auduga ya toshe kunnensa, ya tattoshe. Ina tawafi sai ga annabi ya zo. Yace sai na ga ina sallah ba irin tamu ba. Nitsuwarsa ta saba da mutane. Yace kai, a matsayina na mawaƙi, tunda waƙa mawaƙi mai fasaha ne, a matsayina mai fasaha har na iya shirya waƙa, a ce wani shashasha zai hana mi sauraron wannan mutum. In saurare shi mana, in alheri ne in karɓa, in tsiyacin bar masa kayan shi. Da ya matsa kusa, sannu malam. Tunda assalamu sallama mu ne aka zo ta assalamu alaikum. An'imu sarahan. Barkanmu da asuba. Yace lafiya lau. Ko zai ce an amu an canza masa sallama, ka ce assalamu alaikum. Amincin Allah ya tabbata gare ku. Allah ya daɗa muku aminci. Shi wai kai wane ne kai? Yace annabi. Me ka zo da shi? Aka yi masa bayani, ya ce a mutanen nan sun cuce. Yau da kanan ya musulunta, ya gum da bakinsa. Da ya koma ƙabilarsa Dusawa sai da musulunta da ita gaba ɗaya. Cikin wanda ya musulunta Abu Hurairah, rawiyatul Islam. To kai ko ina naka? Ina Abbas, ina wanda ka haddata? Wala. Abu wai Allah da ta mutu na Abu Sumayya. A'a. Abu Nusaiba. Ina wanda ka karanta ɗaliban ka da wanda ka haddasa da wanda kake koya musu addini safe da yamma. Ko yamma ne kaɗai ma duk ya isa. Ina suke? Nan ka nuna ka ce ga wancan nawa ne, ga wancan nawa ne. Ina suke? Allahumma wala. Kai dan Nijar dawa dawa ka zo da shi. Tun da ka zo wurin ikuturce ya daina aikuwa. Dan ana samun ya'ya su tsere, ya'ya su tsere. Ina naka wanda ka zo da su, kaka nuna min wani wanda ya kawo kanshi. Babu. A Idris ya ce ga wannan, ga wannan, nawa suka tsere. In dai aka fara wannan hisabin zaka je a.
Da wadakan da yardan ta ce to za mu je musaffa masallaci. Ita ce a'a. Wata ce a'a zauna zauna ne. Ta zauna ai ita ma ta haddace. Ka kama fafa fafa ta ajiye muna to ga kai 15 ba ka ce ka bi ni ba. Sai ma ka zauna ka duba ka duba ka duba ka duba ka duba ainihin ka lashe 15 ɗin. To ke ma in bakin ce za ki duba ko da zan yi ba bismillah. An kai 15 ɗin. Kuna yi haka sai ka duba su ba ta yi ba ku sani ba kuna asu ba yi na yi kun sauka. Daga gida ya albarka. Me ne naka na tafiya wani ba? Zauna a gida. Ne subhanallah. Wanda mu ake magana ne? Wa da mu ne ake magana? Ko ba mu ne ba? Ba Qur'ani mu ne za mu yi. To ina Qur'ani? Kana ba da izinin amma. Kana jan izinin amma na jan. Idan kuda ya faɗa kan wani baki sai ka kore shi. In ya faɗa kan bakon ka rasa ne a wuri. Saboda wasu kan sauka sai ka kore kuda sai an kora. Ai, maza sun mutu. Al'umma sun mutu. Maza da mata gaba ɗaya muka taru muka rushe. Sai kwalliya. Ɗawusanci ba a shiga aljanna da ɗawusanci. Shi ya da ke
Wanda ya
Eh, fi arba'ati ayyamin ba.
Nan ya kawo kuma ya kawo. Ya kawo.
Ai tuntuni aka ce maka an sa ta sakaci ne shi ma mutumin da ya ce an yi ai ba ce ba a sa ba sai dai ba larabci ne ba. Ko da littafinsa za ka kure shi? Kai ka ji kunya. Ya ce ma an yi sakaci. Ai ba ya ce haram ne ba a yi amma sun kashe larabci ba nan yanzu mukan ce an lalata Hausa ba. A ce maka yanzu an aike ka yanzu ka je ka ce ka je ka faɗa wa waye ma ne ka je ka faɗa wa Alhaji Tasi'u, Alhaji Sabi'u, gobe za mu zo gona. Sai ka je ka same ka ce na gaya. To na gaya Hausa ne? Yaren zuwa kila yaren Igalanci aka samu na Hausa. Na gaya. Ko? Ce na gaya. Ina ji akwai inda zaka je ka ce ka faɗa masa ya ce na gaya. Na gaya. Na gaya. Me yake? Wai ya faɗa masa. Shi ne na gaya. To, igal dai kai ka san su kila ka gano mana na gaya. To shi ne ike ta faɗan na, kana ji ga duru. Shi ne ina ta faɗan na gaya, don me za a ce na gaya, kaga an yi sakaci, an wurga mana wata Hausan da ba ta mu ba. Ba yana nufin haram ne ba sawa, amma harshen ba a san ana na gaya ba. Harshen ba a san ana zaujatu ba. To amma tun da abin ya zama jiki, shi ma ya ɗana. Na gama ko? Na dawo ciki yanzu. Adana Allah ta'ulu, ai aqrabu Allah tajuru. Wannan shi fi kusanto da kakwai zalunci. Kaga ku rabu da mareniyar nan kawai. Mai son ta ya zo ya tule mata sadakinta. Maimakon a waye gari a tafi ana yama ɗiɗi a gari. Ya cuce ta, ka ji ma sadakin abin da ya bata. Ga abuwa mara ko gidan haya ne na marayu mala bai da daɗin zama. Kana motsi ya ce Allah sarki saboda marayu ne kaga duk sun goge fenti.
Sai dai in babu wurin zama dole ka je ka zauna gidan marayu, amma zama a gidan marayu bai da daɗi. A ce lokacin biya yayi kai kuma kana musu me yake da suna tamatuli za ka biya ce saboda ka ga marayu ne. Inda masu ƙarfi ne ai da ka biya. To sai dai dole, to dole sai ka bi ka'ida lokacin suna ƙara ga kuɗin. Saboda kana aqrabu alla tajuru bi tarkil adali bayna zawjati. Kaga ya sake faɗi ba ya ba sai ta azwaji. Saduqatihinna nihila akwai naru wa menene wa yawwa wa banu tamim kabila tamimawa ne ya ƙolona a ainihin suduqatu bidon misadi sadu sukan ce suduqatu bidon misadi din wal jam'u suduqatu. Ai yaruka ne kan misalin kaga Hausan Kano, Hausan Zazzau, Hausan Daura, Hausan Katsina, Hausan kaza, Hausan kaza. To za ka samu akwai bambancin kalmomi. Mutum na fara magana za ka ya wurga ɗayan sai ka gano daga garin da ya kullu in kana ji. To su suduƙatu sukan ce mana ko me saduqatihinna sai su ce suduqatihinna da damma. Wal jam'u suduqatu. Sai kalma nihlatun. An-nihlatu bi kasrin nuni wa dammiha akan ce nuhlatu maimakon nihlatu. Asaluha al'ata shine kyauta. Sai dai wannan ta zama kyauta ce ta farilla. Ne yani al'ata ga ata'u ne. Allah sarki kuna tuna dawo kuwa kamar ba a yi shi ba. In ya zama na gaba za a iya gane shi ba. Al'ata shi ne za ka kalla ce kai ma ɗan nan ne. Kana tafiya an manta da kai. Na ga ma akwai nan da wata rana za a zo a waye gari ba a san wani igala ba. Ce wanne irin igala kabila ce suna can garin su. Wane ma ɗaya ce a mu muna da wani igala guda ɗaya ne. La yusharikuhu ahad. Suna ne na yanka kamar na yanka. Asaluha al'ata yuqalu nahalahu kaza. Ma'ana a'atahu. Fasadaqu ay salin sadaki atiyatun min Allah lil mar'a. Kyauta ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ɗora wa miji ga mace, ga matan da zai aura. Dole ne wannan sadakin. Mace bata isa ta yafe da kanta ce a'a ni ba komai ba sai an ba da komai ba kamar ta kawai. Je sha shagalin ka ce a'a wane mutum haƙƙin Allah ne. Dole a ba da. Kaga nan a ruwan sanyi ba sadaka, ba sadakan mace, ya sadaka. Wato Hausawa suna da karinci. Duk abin da aka ce addini ne sai kaga suna riƙonsa ko kuskure sai su riƙe shi gam. Za ga mutum yana bugan gaji ce ni ƴaƴana mata duk sadaka nake da su. Tun da nake ban taɓa karɓan ƙwandala ba, sadaka nake da su. Yana da ya tara sadakatun jariya. Sadakan budurwa. Jariya ba mai gudanawa ba. To saboda haka nan wannan sadaka auren sadaka bai halatta ba. Kwata-kwata. Min Allah lil mar'a hatta wayo ma an hana ai musu wayo. Wa ma dama atiyatullahi tun dai da kyauta ce ta Allah fa hiya idan faridatun wajibatu. Sai dai nan malamai suka sake dubawa suka shiga suka fito suka ce ƙarancin sadaki shine farilla sama ta samu ta yafi. To yanzu dai duk lalacewa dai duk yadda ka kai da tsiya a wani 200,000. Kaga dai an wuce duk saton da ake ta tashi ko ta yi ƙasa ko ta yi menene ka fita daga shakka. To ka yafe sauran amma ƙarshen ta ko da miliyan 10, miliyan 20 tsaka-tsaki kenan. Tsaka-tsaki ne miliyan 10, miliyan 20, miliyan kaza. Ai kaga yanzu a ce miliyan kaza Ka kore ta ka sake ta. Sannan ita kuma ta samu mai bata miliyan kaza ta yi wasa ita fi. Ta yi wasa auren ya sulle. Saboda haka nan kaga yinsa da abun nan duk abu mai tsada za ba a wasa da shi. Da muna ɗauka haka ne sai aka waye gari ashe ashe yadda Allah ya faɗi shi ne. Don wanda bai san kimanta ba cewa yana kawai can shi yana so aka ba shi. Don kana ya sake ta. Me? To amma ƙarshen ta bai iya biya ba, ana bin sa bashi. Kuna faɗa ta ce ai dama baka gama biyan sadaki. Saboda haka nan ba maganan faɗa ba, yau sai ka bani kuɗi. Kaga ka nemi a sasanta. In ka yi zuciyar ta banza ce ba inda za ka je ka samu. Sai dai ka koma gefe ka dinga cin rai. Har a sasanta. Kaga shi kenan ita ma kuma ba za ta yi wasa ba a ɗauko kuɗin a bata. Sai baka da hankali ne. Idan ni ba ni da hankali kai ma baka da shi. Baka da labari musulunci ya ce kwakwalwar maza ta fi ƙarfi, to ni ban ga bambancin ka da nawa ma ba. Nan dole kai turo. Shikenan ba za a samu yawan sake-saken nan ba. Don da bi za a yi yanzu zawara wanda ake da su jibge. Aihuwa ɗaya wata ma ko aihuwan ba ta aihuwan ba. Da zuwa an yi kaca-kaca an sako su gida ɗaya sai ka samu zawarawa uku, zawara huɗu. Ka je ka ɗebo. Wai Hausawa na ce ana jin ko maguzawa ne. Idan ka ga godiya ba sirti tana gudu, batta. Ka ga ba wai ya gano. In ka ga bazawara tana zaune, to wani ta kwaɗa da ƙasa sai ka shiga. Yadda ta yi wa na farko kai ma abin da ta yi ma kenan. Tana a'a yanzu na zama mutuniyar kirki ce ya za a gane mage ta tuba daga cin kaji? Ai zai wahala. Ce a wani muzuru ne na kirki wannan baya kaza zo bai kajinka. Ce bari dai in sai da su na canza gida na kiwo. In je ka ga tana tafiya to wani ta kwaɗa da ƙasa wani ta ci mutuncinsa ta yaga masa ainihin kaya a kasuwa. Sannan kuma ta zo tana neman wani ta sake yaga masa. Jam'u sadaka wa hiya sadaqu wal mahru, ana ce masa sadaqi, ana ce masa maharu. Wa nihilatu, ana ce masa nihilatu bi ma'ana farida wajiba. Hani'an yani alhani'u ma yastaladdu bihi inda akalihi. Abinda ake jin daɗin cinsa ana sha'awarsa ana bukatansa. Mari'a almari'u ma tuhsinu aqibatuhu, wanda aqibansa akwai alheri. Shine mari'u. In ka sha nono ka san bayan nono na akwai alheri. Akwai alheri. To haka abin nan bi Allah ya aqiba asaran sayyi'atan, kada ya haifar da wani gurbi mai muni. To wa'ina su ne kalmomi za mu ga kamar ma an gama karatu. Alaikum salam.
Nan ma da ƙarin aka ce minhu nafsan wa ilayhi, aka ce a ba da in ta ba da wani abu in ta ba mutum duka gaba ɗaya.
Eh, shi kenan ita ta ce ta karɓa ai ta gama kuma ta je gashi nan je ka ci abinka. Amma fa baka jin tsoron abin da zai biyo baya. Yara na ce ka kwan mace ka auri mace ka kwan a gidanta. Ce ka damu hankalin ka ya kwanta ce ai ne matsalan auren nan ba ni da ita ce ga gida a banza. Ɗebo kayan ka kawai. Ran da kuka yi faɗa ka juru. Sai zai kwashe ina ka ina ka ba za ka kwana ne a gidan nan ba yau. Ai ba gidanka ba ne ba amma ba ta haɗa da zagi ba. Sai ka ga ai Hausawa sun yi a bakan da ya ce daga cikin wawayen duniya ka auri mace ka kwan a gidanta da mai auren mace ya kwan a gida nata. Kirga shi daga wawan duniya. Kirga shi ciki.
Banza ta faɗi, wannan ba banza ba ce, matsiya ce. Tana ma gidan naka ya aka kwashi. Lamma amara ta'ala bisilatil arham, ayan bayan kenan. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi umarnin sadar da zumunci, wa harrama qata'aha. Nan ana kawo wannan ne don za a ɗora wani abu akai. Fil ayati sabiqa amara fi hadhihi al aya, a wannan aya sai ba da umarnin ausiya al yatama, waliyan marayu. An yi otul yatama amwalahum, su bawa marayun nan dukiyoyinsu. Idan hum balagu sinnar rushdi, sun kai shekarun shiriya. Banda ya kai shekarun shiriya ce ko 15 ko wane ne kai wa batalul yatama ma. Wa anasu minhum rushd, suka farga da sun shiriya. Zai iya sayan leda ta 1000 ya mayar da ita 3000. Wannan nan da ya dafa dukiyarsa ai shi kenan. Ka zo ka ce ya baka bashi ya ki baka. Ka ba ni bashi wane kaza kaza ki baba kana da kuɗi ya zan yin ɗauki bashi baka 1000 kenan zan ɗaukan baka bashi. A'a, ai ka gani ka ga yanzu ba ni da shi, ba ni bashi, in ya baka bashi ka ki biya. Saboda duk sai ka gano hanyoyi ya saba da wahala, ka je bayan ka je ka tarkato masa kuɗinsa duka, ka je to ga kuɗinka. Na ci bashi lokaci kaza don gwada ka ga su. Na ci bashin ka lokaci kaza gwada ka nake. To yanzu sun da ka yi hankali ga dukiyarka gaba ɗaya. Sai a nemo shaidu, a rubuta takarda. Ga abin da ka bari yanzu gashi kaza ya ƙaru, kaza ya ƙaru, an yi asarar kaza, ka ci kaza, an biya maka magani a lokaci kaza, an biya ma makaranta a lokaci kaza, an kashe kaza, sauran dukiyar ka gashi. Jama'a ku shaida. Su ce sun shaida, a rubuta takarda. Na ba wa wani dukiyarsa, saboda haka nan kai ka rubuta na karɓi dukiyata kaza daga hannun wani. Ga shaidu, wane ya sa hannu, wane ya sa hannu, wane ya sa hannu. In ma ta ɗauro akwai wance ta sa hannu. Saboda in ba haka ba wa san ka bashi. Dole ran da za ka bashi dukiya sai an tuno rabon gadon da aka yi. Lokacin da aka raba gado yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, dukiya kaza da kaza ya shigo hannunka da tsabar kuɗi kaza. To yanzu tsabar kuɗi gashi a nan na karɓi kuɗin haya, na yi kasuwanci da kaza, na ga kaza na sai masa, an tara kaza, yanzu kuɗinsa sun kai kaza da kaddarori. Saboda haka amma fa ya ci kaza, ya ci kaza, kaga sai a kwashe. Daga nan zunzurutun kuɗinsa sai a damƙa masa. To kaga Anas duk da haka kuma ba zan ci gaba da baka shawara, amma ku dottawa, liman, sarki, mai anguwa ga kayansa, ba wanda zai ɓantari wani abu. Amana sai musulunci. Amara fi hadhihi al-aya awsiya al-yatama an yu'tul yatama amwalahum idza hum balagu sinna ar-rushdi wa anasu minhum ar-rushda. Saboda ka akwai naharu da gangan na bacci saboda wannan karatun da muke na ganewa ne. Karatu ne na aiki, ko da gwamnati ba ruwanta mu mu yi aiki da kayanmu. Mai son gaskiya, mai son ya kuɓuta a gaban Allah, dattawa dattawa har masu hankali masu hankali, to ga yadda za ka yi da dukiyar maraya. Tunda akwai marayan da dole ka riƙe shi. Naharu ike haza bi itibari ma kanu alaihi. Wannan da aka ce musu marayu, la'akari abin da suke kai. Idza atul yatama amwalahum ko amma yanzu ba tun balaga ba marayu ba ne ba ma kanu alaihi. Amma yawma, amma yau ranar balaga an yi inasin shiriya daga gare su, falaisu yatama. Idh la yutuma ma'al bulugh, ba maraitaka ba tare da balaga. Nan an kira su yatama lokaci lokaci abin, amma ba marayu ba. An yi utul yatama amwalahum, ai lokacin sun fita daga maraici, yanzu sun zama masu hankali.
Qala ta haka ne ko? Qala ta'ala wa atul yatama amwalahum wa nahahum muharraman alaihim an yastabi. Allah ya hana masu, ma'ana canzawa, kuma haramun ne gare su an yastabdilu amwalal yatama, su musanya dukiyoyin maraya aljayyidati bi amwalihim arradi'a. Daga ƙarshen ta sai kaga mutum wata saniya mai ayayyafa sai ka ɗauke ta sai ka sa musu wata guzuma ko wata wacce take bakararra ko wani sa ramamme. A'a, nasu san shi zaka ba su, kakkai musu canji, kakka canza musu akuya, kakka canza musu, kakka canza musu. Yanzu kaga canza wannan kada ya isa Allah ya ɗoro mana bala'i. Dukiyar maraya fa an mayar da ita abin da aka mayar da ita. Za ga mutum ya mutu, wa ya taso, ƙani ya taso, ni a bani ƴaƴan, ni a bani ƴaƴan. Malam kafin shekara 2 sai a nemi dukiyar ƴaƴan babu. Wannan yake ba ruwana, wannan yake ba ruwana, wani ne zo ya ce kaza, wannan yake wani, ina maraya zai bullo maka? Inda Allah ya sa maraya yana da tsayayye, ba sai dan fara koko, za a bi a karɓar masa dukkan komai, sai dai za a yi asara. To amma babu tsayayyu, ba wanda zai tsaya masa, kuma a yau ba mai karɓo ma haƙƙinka ba in ba wa'annan ba. Kuma magana ba kai saka ta kirki ba. Sai dai kawai in abin ya gagara ka ɗauko sandarka. To kuma aka ce ka ɗauko sanda ya aibo ne ai. Ba haka ake buƙata ba. Sanda ba ta warware matsala, adda ba ta warware matsala. Faƙala ta'ala, kuma yana dawo, ban dawo baya ba. Wa atul yatama amwalahum wa nahahum muharraman alaihim an yastabdilu amwalal yatama aljayyida bi amwalihim ar-radi'a. Faqala ta'ala wala tatabaddalu al-khabitha. Kada ku muyu sanya mummuna, ai ar-radi'a min amwalikum bit-tayyibi min amwalihim. Wato ka gama wayonka kafin ka ga shari'a, shari'a ta gama. Ko a duniya zai wayonka zai tashi na banza, dole ka san haram kake ci a fili. Lima fi zalika min aziyatil yatimi, saboda abin da ke ciki na cutar da maraya fi malihi. Wa nahahum aidan, ya haramta musu an ya'kulu amwala yatamahum, su ci dukiyoyin marayansu, makhalutatan ma'a amwalihim, wanda aka cakuɗa ta da dukiyarsu. In ka ji an ce a haɗa a ci abinci, cuta aka shirye yi. Cuta aka shirye yi. Kaga ya ko masu riƙon yaya fa sai a hankali. Tunda me idan ka dafa nasu daban-daban kila dukiyar ba ta kai ba, idan ka haɗa ka dafa nan ma iyaye su ce kaza. Sai dai a ce fattakullaha mastata'tu. Lima fi dhalika min akli malil yatim bi ghairi haqqi. Qala ta'ala la ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Akwai naharu. Kila maganan kada ku ci dukiyoyinsu zuwa ga dukiyoyinku, ba haka maganan take ba, ai za ta yi bombara kwai. Ya ci dukiyoyinsu zuwa ga dukiyoyinsu. Yace kai wannan ila huna bi ma'ana ma'a. Ai kaga zai daɗi. Wala ta'kulu amwalahum ma'a amwalikum. Sai ku haɗa dukiyarsu da taku saboda ku ci musu dukiya. Wa huwa sa'ibun, wannan halal ne a fassara wannan ila. Ina ka juru ka ji wannan ila. Illa annaha ala babiha, sai dai a bar ila ɗin a babinta, ba a kawo fassara tawili sai in abun ba zai yiwu ba. Aula wata qadiru sai a ce wala ta'kulu amwalahum mudafan ila amwalikum. Kaga ila ta zauna. Kada ku ci dukiyoyin su in an jingina su zuwa ga dukiyoyin ku.
Ai wannan dubaran don a ci, kaga magana ta fita ai. Shikenan ila tana da ma'ana imma mu batta ababinta in jimalan wa imma mu mayar da ila ɗin ma'a, tunda ana ila takan yi aikin ma'a. To mu koma inda muka taso mu ɗora gaba. Wa allala zalika, ya kafa hujja akan haka bi annahu ithmun azimun, yin haka. Mutum ya haɗa dukiyarsa da ta maraya don ya cutar da shi. Faqala azza wa jalla innahu ay al akalu kana huban kabira. Me hubu? Su ithmun Kabiru, ithman kabira. Wal hubu, ice hubun nan kada ya rikitar da kai, al ismu. In ka karanto ayan kawai abi da ya zama ka al hubu ismu, don da wuya ka karanto baka ce kai na gane ko ina, amma hubun nan ban gane shi ba. Shi yasa dama aka ce wannan tafsiri na hadda ne ai. Kaga yanzu da a ce hadda muke, muna da Ali Imran sura biyu ko a bar Fatiha, wannan ai ta sallah ce ko ina tana nan. Muna da sura biyu lafiyayyu, kuma wannan sura guda biyu da muka iya za su fassara mana sauran. Tunda dai domin mun gama karanta musulunci sai dai dinga maimaituwa. To ga ta uku, kuma gashi aya nawa. Wancan satin an huta ɗaya kaɗai aka yi. Amma yanzu aka ɗauko ta, to sai dai saboda muƙaddima da ake yi. Ittaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum. Sai dai saboda wannan. Mai ila amwalikum go wa allala dhalika bi annahu ithmun azimun. فقال عز وجل إنه أي الأكل كان حوبا كبيرا والهوب الإثم. هذا معنى الآية الأولى. والثانية وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. Tunan an saba yatama. Me aka ce? Mu da namu ne iri ɗan lamba na biyu, amma daban-daban ne. Ai u'utu, ku ba su. Yuqalu atihi, atul yatama, u'utul yatama. Kaza a atahu iyyahu, ya bashi shi. Wal ita'u, bayarwa, miƙawa, a asalin masdarin masdarul i'ta'i. Wa yuqalu li fulani atau utu. Ai utuwun kenan maza ce, ai ata'un. Wa yuqalu a ko atautul rajula, ai atuhu. Ku bashi kenan ita watan. Atautur rajula atuhu itawatan. Shi wahiyar rishwa. Cin hanci kenan. Itawa a bashi dan wani abu. Wal ita'u al yatama amwalahum ay suratani, akwai sura guda biyu. Al'ula gidha'uhum, a ba su amwalahum ana abincin da za su ci. Wa kisa'uhum, da tufafin da za su sa tsaka-tsaki. Ko ya ce yana son tufa na garare, so wanda sun yi kaza ka a bashi. Ma damo tatal wilaya. Sai ka bari in ka girma za a baka, kai abin da ka ga dama da shi. Wasaniyatu na biyu daf'u amwalihim ilaihim. Wa hadha inda al-bulughi war rushdi. Sannan fa ku sani wannan kaga karantarwa ne tushen abun, sai ka koma littattafan fiqh kaga yadda ake ba su. Kaman yadda in an yi zanen kaman jadawal, za a je a ɗebo nashi, wannan nashi, wannan nashi, sai a cire shi a takarda guda ɗaya. To saboda kan an ba shi gida kaza, mai kuɗi kaza, an ba shi wane ne kaza, mai kuɗi kaza, an cika masa ko ya cika, an haɗa ga dukiyar sadak. Ka sa hannu ka karɓa. Ai kaga ya kamata kai ma ka rubuta takarda. An bani dukiyar wane, Rana kaza ga watan kaza, wanda ya tattaro tsabar kuɗi kaza da gida kaza da rumfa kaza mai martaba kaza da wani kaza a wuri kaza, yadda dai za a wannan kalisafta gaba ɗaya da hannun shaidu. Wane wane ya ga dukiyan wane wane ya jama'a kun gani iya dukiyarsa kenan, to ku min du'a'i Allah ya fidda ni. Tun da ranar da za a bashi sai an taro wa'annan mutanen. In babu so a nemo madadin su zai wahala a rasa su gaba ɗaya. In sarki ne ya mutu, ai magajinsa na nan. Da zuwa ya ga sa hannun baban shi ai ya sani. Takarda kai ka riƙe original, a yi photocopy a bawa shaidu. Idan an zo a sake ga kuɗin wane ka lisafta su gabaki ɗaya. Sannan ka faɗi ci gaba da aka samu. Daga nan sai a ɗebe abin da ka kashe. Ga receipt ya kwanta a ABU an kashe 100,000. Ga receipt an yi kaza, ga receipt an yi kaza. Duk abin da kai ka biya masa kuɗin makaranta kaza, ba za ka ce ai makaranta kaza ai duk wata shekara nakan biya kwata miliyan, duk tam kwata miliyan, kaga tam uku, wane ne wane ina receipt ɗin wala fa anta gujju. Ɓarawo ne kai. Ka ci dukiyar maraya. Dole ne ka zo da receipt. Duk abin da za a yi ku musaba da karɓa receipt. Kuma dole ne ni ina cikin masu sakaci da receipt ɗin nan mala yana gasa ni, bana sai gasa wani ma kamar ni. Za a baka shi ɗan ƙarami ka san shi a nan. Ƙarshen ta kai wanki da shi. Ka canza riga, mantuwa ba cewa za ta ce maka to na zo ni ne mantuwa daga yanzu na ɓoye wannan receipt ɗin. Dole ka samu fayil. Bayan fayil ka samu ɗan makala makala ɗin ka dinga makala shi a jiki. Ko ka huda shi ka samu igiya ka ɗaure shi. A haɗa duk abin da ka kashe ka kawo shi ɗan ka kashe kaza. Kaga za a ɗiba a dukiyar nan la darara wa la dirara. Inda ka ba su kyautan ka ga dama ce na sun yi kaza an yi kaza an yi kaza lokacin da ya kwanta kaza ya yi fama da kafa amma na ɗauki nauyin wannan. Saboda gaskiya an kashe kuɗi da yawa a ga na taɓa kuɗinsa za su zama kaza ni na ɗauki nauyi. Ko kuma wane da ya zo ya gan shi sai ya ɗauki nauyi. Yace ya biya kaza ga su ɗin wannan a cire shi ba zan cire a ciki ba. Inda za a san to kaga an kace kana neman adali a anguwa jama'a wai za a nemi adali? Shi wannan wanda ya haka an bar masa maraya ga yadda suka kwashe ga yadda aka yi a gaban jama'a ba wanda ya musanta abin da aka yi. In ma an yi ɗan ƙorafi bai taka kara ya karya ba to wannan shine mutumin kirki shine in za a yi shaidan aure a neme shi. Ya ka samu irin wayannan guda biyu sun wadatar da wannan haya gagan. Ai rashin adalci ne ba a san adalci ba sai a gayyato na Lagos ku zo za a ɗaura aure. Ina yan Adamawa, ina yan Borno, ina yan Sokoto, yan Kano ku gangaro a taru da yawa. Saboda mutane makaryata ne. A gaban dai wannan jama'a da wuya a yi ƙarya. Amma banda ba za ka samu wayannan guda biyu sun isa. Shahida adali. La nikaha illa bi waliyyin wa sadaqin wa shahidai adali. To idan babu adalai malaman shari'a suka ce a samu jama'a mustafida. Wani hattin kafo yake a aurar da yansa kaza suka zo. Ɗansa da zai aure kaza suka zo. Ce to ba adalai ne ba ku. Kawai kuka ta ɓata lokacin ku. Yanzu ga Abdurrahman bin Auf yayi aure a gaban Annabi, Annabi ma bai sani ba. Lalle ya gani. Ya aka yi na ga kana sa irin wannan turare mai ƙanshi. Gashi ja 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 irin turaren angwaye. Ya Rasulullahi aure ne. Nawa ka bata? Ai wasu nauyi ne na wasu ‘yan duwatsu. Kuɗin ba su kirguwa. Nauyinsu ne aka abin da aka amfani da kuɗin da yawa. In ka jana ƙirga kuɗi darahima ma'aduda bil yadi qalila idan kana kathira la wuzinat. Amma wannan ba wahala za a iya kirgawa. Amma sadakinsa ba a ƙirga ba nauyi ne aka yi la'akari da shi. Miskalu kaza ne. To saboda kanan Me yake da suna? Kai subhanallahi, ana ma wasaniya ne. Shine wajen ba da dukiyar nan dole a rubuta an karɓa, za a rubuta kaza. Sannan wakilan nan su kewaya. Kai ma ka samu kaka karɓa sai ka je ka ga gidan. Rumfar sai ka ganta saboda ka san za a tambaye ka ita. Wane ne sai ka gani ka tabbatar da ita ce don kada baka rumfar rikici. Idan kana son ka gane rumfar shi sai ko ba rumfar shi ba, ka je ka kulle ta kawai. Wata ɗaya ba wanda ya kullo, ko sati ɗaya ma kaga ba wanda ya kullo, to tashi ce. Dole ka san yadda za ka yi tashi ce. Gona ka je ka sa a nome ta, ko kuma ka sa a kada wata bishiya da ta ruɓe, a faskare, a tara ma faskaren a ƙofar gidan sarki. Ai wata tsohuwar bishiya na sare. Nan ko duka kana son ka tabbatar da eh ka san ta gonan ka ce. Ba ma neman shaida sai ta wasu gonanmu na gado, wallahi daga nan zuwa can gonanmu ne. To ya aka yi baka ma san adadin gonar ce nan haka dai aka ce daga nan haka duk namu ne. Ko subhanallah. Saboda kanan dafa amwalihim ilaihim wa dhalika inda al-bulugh ar-rushd war rushd. Mu koma inda muka taso. Ina ne? Ido na ya bata ba ya ta ma da aka tawo ba ko? A akwai kana huban. Huban ba hubu ya sake samun alama. Alhubu dai ana jaddadawa, ana maimaita maka al'ismu. Kaga ba magana rana ita wani matsala da kwakwalwansa hubu. Sai a ce masa kai ne hubu. Al'ismu wa fihi lugatu. Amma akwai yaruka ana caccanza shi. Alhubu bi dammil ha'i wal haubu bi fatahiha. Duk ana karantawa. Wal hiyabatu masdarinsa, wal habu aidan wa huwa masdaru ka qala ne kal qali min qala qawlan wa qalan. Wa yakunu al-hubu bid-dammi bi ma'ana al-wahshatu. Ma'ana in masa damma yana nuna ma'anar firgici, tsorata daga abun tsoro. Wa minhu qawluhu sallallahu alaihi wa sallama li Abi Ayyuba inna talaqa Ummi Ayyuba lahubun. Sakin Ummu Ayyuba gaskiya akwai tashin hankali. Wala haubatu al-ithmu ita kuma. Wa minhu Allahumma ighfir haubati. Kuma ta du'a nan Allahumma ighfir haubatana. Sai ce amin. Wal haubatu alhajatu, akwai kuma na uku alhaubatu buƙata. Wa minhu ilayka arfa'u haubati. Kaga kalma da ta ba da ma'anan wannan, ta ba da ma'anan wancan, ya Allah wurinka nake kawo buƙata na. Ai hajati hadha fi du'a'i. To shikenan mun samu dai karuwa a hobo yau kafin kai bacci ka tattake shi. Na'am, mun koma inda muka taso. Wa amma al-ayatu thaniya ko ayata الثالثة فقد أرشد الله تعالى أولياء اليتامى اليتيمان. Allah ya shiryatar da waliyan maraya. Waccan ula ne ko wannan saniya. Inhum khafu, in sun ji tsoro Allah ya adilu, ba za su yi adalci ba ma'ahunna. Idza tazawwaja ahadahum waliyatahu, in ɗayansu ya auri waliyarsa. Mutum na auren waliyarsa. Arshadahum ila an yatazawwaju ma taba lahum, su je su auro wanda suke so minan nisa'i. Ita wannan waliya ta su su batta ta aure wanda take so. Ghaira waliyatihim masana, su auro har biyu, wa thulatha ko uku, wa ruba'a ko huɗu. Na'am, ga naharu can mu fita daga cikinsa saboda kalmar. Ina ike wanda ya fara tambayan wawu? Ya yi bacci ko? Ku dinga tashinsa.
Yau da shi har a gama karatun nan. Ala me yake da suna? Annal al-ijma'u ala annal murada min qawlihi ta'ala masana wa thulatha wa ruba'a. Kada mutum zo da larabcinsa. An yankiha ar-rajulu ithnatayn. Ya samu haka. Ya aure mata biyu. Kaga dai wannan ba za su gagare shi riko ba. Sai dai ba za a yi ta hausan wancan ko da kwai za a ce da su ina ba su ciwa da kwai. Aw thalathan aw arba'an ala takhairi, wannan zaɓi ne, ka zaɓi yadda ke so, ba wai atafi ne ba. Kaga ya auro biyu, in ya auro uku sun zama biyar, in ya auro huɗu sun zama tara, to ba haka yake ba. Ala takhairi wa laysa ma'anahu aljam'u baina tis'i nisa'in, ba ma'anan a haɗa mata tara ba. Wa man fa'ala, wanda yi haka me ya haɗa mata tara, wa huwa alimun, malami ne, yuhaddu bir rajam. Dole wannan a tsince irinsu daga duniya. Hukuncinsa kisa, kisan kuma irin kisan mazinata. Duwatsu za a samu a dinga kwanan shi da su har sai ya mutu. Wa in kana jahilan, in jahili ne, yuhaddu bil jaldi, sai ya bar shi, sai ya masa bulala. Wannan shine abin da malamai suka faɗi za a yi wanda ya kuskura je irin wannan fassara. Yuridu ithnataini ithnataini, duk kuna iya auren biyu biyu, aw thalathan aw thalathin thalathin, aw arba'in arba'in, kullum bi hasabi qudratihi, kowa daidai da damar da yake da ita. Fa hadha khairun min az-zawaj bil waliyati, wannan yafi mutum ya je auri wacce yake walittaka, fa yahdamu haqqaha, idan ne mata haƙƙinta. Me na ku haƙƙi ku me na ku ni na yayi wani abu haƙƙaha wancan na gaba. Akadu lil qarabati, haƙƙinta ya fi girma, ya fi ƙarfi saboda kusanci.
Nan wannan kila wani siyasa zai kuma masu aure tara tara. Daga kuma wuraren mutane musulmi ne amma su shida ne iyaka iya
Ba musulmai ne ba, ko dai ku da kuka ba su musulunci kuka ba su a karkace. Yanzu ku yi kamata a hukunta. Shi wa ai ce ka aure tara, ce Igala ne, ce ina Igala, ina Kaduna, a zo da shi. Ka gane haka za a ai ba za a ƙyale ba, ba zai yi ba ce laifi ba ka da mai shi ba nema ba, duk mai laifi da mai shi. Babu inda masu karantar da su ne masu wanda suka je suka ba su musulunci suka ba su a juye. Saboda kana amma su yanzu abin da za a yi sai a je a nuna musu ga yadda addini ya ce, yau zaman banza ake ciki. Saboda kana ko za ku bi Allah kuna so, ga littafin Allah, ga abin da littafi ya ce. Shikenan ka yi musu bayani tsakani da Allah, Allah zai gane da su. Wa qawluhu fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Yuridu ta'ala, nan Allah na so wa in khafa al-mu'minu, in mu'mini ya ji tsoro Allah ya adila, ba zai iya adalci ba, ba zai iya ciyar da su yadda ya dace ba, baina zawjatihi li da'afihi, saboda rashin abun hannunsa, rauninsa, bal yaktafi bi wahida, sai haƙura da ɗaya, wala yazid alaiha, ba zai daɗa ba, gairaha, ba haram ne ba, amma ba zai iya rikonta ba. Aw ya tasarra, ko yi sadaka da baiwa, ije kasuwa ya sayo baiwa, ya kawo gida abunsa. Bi mamlukatihi, an ya tasarra, yi sadaka da bararsa, in kana lahu mamluka. Fa inna hadha aqrabu, wannan yafi kusantar da shi ila Allah ya jura almu'mina, mu'mini ba zai zalunci ba. Ai kun ga nihayatul zalimina.
Kullum ana maganar nihayatul zalimi da ka kalli yadda bakin nan nasa ya kasance aka ce kai al'amru qabihun jiddan. Wa yadhlimu nisa'ahu. هذا معنى قوله تعالى: فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وفي الآية الثالثة أتأكو والأخيرة أيو يأمر تعالى المؤمنين ألا نا أمرت ممني بأن يعطوا النساء مهورهن. Su ba wa mata sadakokinsu. Wannan baya nan. Ka dawo ba mota dare yayi. Muhurahunna. Faridatan, wannan dole ne minhu ta'ala, daga Allah ne yanka wannan da aka yanka. Faradaha ala rajuli, Allah ya wajabta wannan kuɗi akan namiji, limra'atihi, ga matarsa, dole ya ɗauka ya bata. Fala yahillu lahu, bai halatta a gare shi, wala li ghairihi an ya'khudha minha shay'an. Yawa akwai iyayen da ake samu ko kuma waliyan da ake samu, ana kawo sadaki kawai sai kashe su. Ya zauna ita neman taimako. Illa bi ridar zawjati. Fa in hiya radiyat, in ta yadda, fala haraja fil akli min as-sadaqi. Liqawlihi ta'ala: fa in ibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Me fasaran hani'u? Mutalazzazu? Mutum ɗaya ya faɗi. Kai faɗi. Talazzuzul akali na wuri.
Kusa da ma'anar aya.
Kafin ko ciki?
Kafin ma'anar aya.
Kafin ma ya talazzazu bihi inda akalihi. Kai kalla yayi. Amma dai yayi ƙoƙari. Wanda suka faɗi sun yi ko maganan ku ce ta karo da juna, to ku daina kallon wurin me mari. To kuwa yi kalla alƙawali.
Abin da zai yi
Ina kallo ko? Hmm? Na ta su ake ka kalla ne ko baka kalla ba? Tsakaninka. Yawwa. Da lalle ka kaɗan. To shikenan, a je a riƙe shi gam tun da bakwai tsamman za a zambaye shi ba. To shine hani'an mari'a. Hidayatul ayati, abubuwan da ayoyin nan ke shiryatar da mu. Kai sun shiryatar da mu abubuwa da yawa. Amma daga cikin ɗora mu akan hanya, abu na farko, kullu malin haramun fa huwa khabisu. Kullu mali haramin fa huwa khabisu. Wa kullu halalin fa huwa tayyibun. Duk wani dukiya na haram mummuna ne, khabis, dafi ne. Duk wani dukiya na halal tsarka ne, mai daɗi ne, ba wai mai daɗi ba zalla. Na biyu, la yahillu lirrajuli, bai halatta ga ɗa namiji an yastabdila jayyidan, ya canzo kyakkyawa min mali yatimihi bi malin radi'in. In ma yaro bai sani ba, marainiya bata sani ba, ai mahalicinta ya sani. Min malihi ka an ya'khudha shatan samina, ya ɗauki akuya mai kiba mai haihuwa, wa yu'tihi hazilatan, aw ya'khudha tamran jayyidan, dibino sa mai kyau ne ya kwashe shi, wa yu'tihi radi'an khasisan. Sai auna ya ce dibinonsa zai kai buhu kaza, shi ko dibinonsa bai da sai ya haɗo su an zo gida ma rawa. Na uku, la yahillu khaltu malil yatimi, cakuɗa dukiyar maraya baya halatta ma'a malil wasiyi. Ba shine aka ce ila ba, wai ukalani jami'a su ci tare. Lima fi zalika Min akli malil yatimi zulman. Na huɗu, jawazu nikahi akthari min wahidati, halaccin mutum zai iya aure sama da ɗaya. Ba zai bi na Yahudawa ba ko na Nasara, ɗaya za ka tsaya, a'a. Ila arba'in ma'al amni, inda akwai aminci min alhaifi, daga zalunci, wal jawri. Na biyar, wujubu muhurin nisa'i, wajabcin sadakin mata, wa hurmatu al'akali minha, da haramcin ci daga sadakin, bi ghairi tibi nafsin sahibatil mahar. Wa sawa'u fi dhalika zawju, ainihin miji ne, wa huwa al-maqsudu dama fil ayati, aw al abi ko uba. Akwai iyayen da sukan ci sadakin 'ya'yansu, amma mu'zami nunkawa suke yi ma. Wanda ka karɓi sadaki kaza, ka je ka sai gado har da madubi da gara da wane ne, kusan sadakinsa bai iya sayan gadon. Wal aqaribi, ko ƴan uwa. To wannan shine inda muka tsaya, kuma haka za a haƙura sai Allah ya kai mu. Wa alaikum assalam. Da aka ɗaya ɗayan sa alama kai ba za ka manta ba. Ni ko na zan manta nawa? Biyar. A haƙuri dai. Huɗu, bakwai, huɗu, huɗu, ha babba, a ɗaya, ha babba. Na me tambaya Ibrahim? Hmm? Aya na biyu a saniya. Ina gane dai ayan baɗi wurin. A cikin ayan ku faɗo shi. Yawwa, ya danne mata, ya danne haƙƙinta. Shine adamu. Wa haqqaha aqadu, haƙƙinta yafi ƙarfi li qarabatiha, saboda kusancinta. Kaga ai mutuncin amana yayi. Eh. To masha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.